Sallar buɗewar taskar arzikin Allah. Sallah ce da za ka yi Allah ya buɗe maka ƙofofin samun alkhairi. In ma kana da sana'a ko ba ka da sana'a, ka yi wannan aikin ɗan uwa, in ka samu jari ka je ka ci gaba da yin kasuwanci. Kana da ƙaramin jari, ka yi aikin don ka samu babban jari. Ana bin ka bashi, ana bin ki bashi, ki yi, ka yi don ka sami kuɗin da za ka biya bashin da ake bin ka duk yawansu cikin yardar Allah. Ɗan uwa, sirri ne azim, sirri ne azim, sirri ne azim. Saboda haka za mu yi bayanin wannan sallah. Za ka iya, za ki iya. Sallah ce raka'a biyu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi bayanin ta yanzu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala wa ma tawfiq illa billah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar wannan aiki take. Ɗan uwa, ka sani, ki sani, Alƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma huwa shifa'un wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un lin-nasi wa rahmatan lil mu'minin. Saboda haka sallah ce raka'a biyu kamar yadda muka faɗa tun a farko. Bayan Fatiha za a karanta Alam Nashraha ƙafa 20 duk raka'a ɗaya. Ma'ana kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wudrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Za ka karanta ƙafa 20 duk raka'a ɗaya bayan Fatiha. Idan aka yi sallama sai a karanta astaghfirullahil azim, astaghfirullahil azim, astaghfirullahil azim 1000. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa yursilu sama alaikum midrara. Ya ce istighfari yana kawo arziki. To ana karanta istighfar 1000, sai a karanta salatin Annabi kowanne iri, kowanne iri, kowace irin siga, in ma salati Ibrahimi, salatin nari, ko kuma ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, shi ma ana karanta 1000. Idan aka gama sai ka karanta ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, haka za ka yi. An gane? Shi ma 1000 za ka karanta. Idan ka gama sai ka ɗaga hannunka, ka buɗa, ka faɗa wa Allah buƙatar ka duk girmanta. Malamai suka ce mutumin da ya yi wannan aikin na kwana 3, buƙatarsa za ta iya biya duk girman wannan buƙatar tasa. Ka iya yi kwana 3 ko sati ɗaya ko sama da haka. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam, na barku lafiya.